Posting na zo in ba da haƙuri ne akan bidiyon matar da na yi posting, wadda na yi posting cewa ta je makabarta tana gidan sabon kabari, za ta saka wani tsubbu da kuma tsafi. Ba a san menene abin da ta je ta yi ba, ko kuma wani abu ne take son ta cire ma daga ciki, ko kuma wani magani ne za ta barbaɗa ma gawar, Allah kaɗai ya sani. To waɗanda dai suka ga bidiyon, bidiyon bai musu daɗi ba, ina ba ku haƙuri. Sannan wasu da yawa sun tursasa ni akan in zo in ba da haƙuri. To na ba da haƙuri, ku yi haƙuri, ku yafe ni. Amma dan Allah ina da tambaya guda ɗaya. Ke da kike kallo na, kai da kake kallo na, muƙaddara mahaifinka ne yake kwance a cikin kabarin nan, ko kuma mahaifiyarki ce yake kwance a cikin kabarin nan, sai aka ce wani ya zo yana tonawa zai zuba wani kulumbutu ko kuma tsafi a ciki. Don Allah wani mataki za ka ɗauka? Ba faɗa ba ne, ba zagi ba ne. Allah ya baku haƙuri, na baku haƙuri don Allah, amma ina son ku bani ansa, wani irin mataki za ku ɗauka? Shin abun zai muku daɗi ko za ku yafe mata ne ta tafi gobe ma a ci gaba? Domin dai abubuwa da yawa suna faruwa a wurare da yawa, amma ina son in ji ra'ayoyinku a comment section. Don Allah, don darajar manzon Allah, ku yi haƙuri ku yafe mun. Na yi muku laifi, na ɗauko bidiyon baiwar Allah nan na yi posting ɗin shi. Da yawa daga cikin mutane ba su ji daɗi ba. Don Allah ina ƙoƙari ina roƙon ku ku yi haƙuri ku yafe min. Wasu sun ce za su kashe ni, wasu sun ce za su illata ni, wasu sun ce hukunci na a tare a tsine mini. To duka dai ina mai baku haƙuri. Wanda bidiyon nan bai mishi daɗi ba, don Allah ya yi haƙuri.
Allah da iko yake, kowa da yadda yake ambaton ubangijinsa. Mu muna zikirin Allah, wasu suna cingalam galam, cingalam galam, cingam, cingalam galam, cingam. Shugaban gwange cingam.
God have mercy upon us.
To wai ni tambayar da nake wa 'yan sunna jari, wannan addinin da me yayi kama? Wanda ya san bai kama da addinin musulunci ba, ya dai fi kama da addinin nasara, dan shi ake rawa da waƙa. Yanzu mai wannan gadar yana rawa da sunan addini, ya saka yunifom ɗin taimakon addini, ya shiga rigar addinin musulunci, har shi ne zai kira ɗan fim ya ce da shi ɗan nanaye. Ga asalin 'yan nanaye, ga asalin 'yan tamore kun bari cikin gida. Sun saka yunifom ɗin addini, iskanci kawai suke suna sharholiyarsu. Ai ni ko don wannan iya shegen ma na shiga izala. Kun hana bayin Allah zikirin Allah, kun haɗa su da aikin banza. Allah ka shiryar da masu shiryuwa, ka karkato da su su gane ƙaunar Rasulullahi. Allah ka bar mu da manzon Allah, mu masoya annabi mun gode.
Ka ce ka bar waƙa, sai kai jama'u ka ce duk waƙa haramci. Ba wai taka kai da kake ta wannan zage-zagen ba. Me yasa?
Eh, saboda kawai na fahimci haramun ne. A Qur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, a daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, a kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, a yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halakci, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne. Saboda ni nake waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Idan ka je Bauchi, nan jihar Bauchi, in ka tambaya waye mawaƙin Kwarawa, to ina ciki. Idan ban zo na biyu ba za a ce ni na uku ba ne amma Najeriya. So ni gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja, wala taqrabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko? Akwai wanda da ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba. Dan ka fito a gidan mutunci, a Annabi Ludu akwai ɗan shi da aka ce har ya gama wa'azi bai karɓa ba, bai bi shi ba. Haka ne? Akwai wani annabin da aka ce ya tafi da kwale-kwale, Annabi Suleiman ne ko? Akwai wa'anda ba su shiga kwale-kwalen ba, haka ya tafi yana kallo ruwa ya nutse da su.
Annabi Nuhu.
To ba lallai dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci. Amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lallai ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60. Amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi. Kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi.
Ok, ba cikin Alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.
Wala taqrabu zina.
Hadisi kai.
Ga
masu ƙarya kake, dan duk inda ka janyo min zan karasa.
Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin Alkur'ani, sai ka mai da shi hadisi.
Okay, aya ce. A to ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake ai.
Na'am.
So wannan kuskure ne, na ɗauki aya na kai hadisi kuma na janye kalamai na.
Mutum yana fama da duhun jahilci, amma sai masifaffen girman kai da ɗagawa da fariya da nuna kowa bai iya ba sai shi, da nuna babu wanda ya isa sai shi. Kowa kana iya kafewa ka ci mutuncinsa, ka zazzage shi, ka ɗuɗɗura masa ashar da tsine-tsine, shine kawai abin da ka iya. Ka duba talk show ne nan ake magana da kai a matsayinka na musulmi, amma gashi kai ka fara kawo maganar aya fa, bai fa tambaye ka ba, amma gashi da kyar kake nema ka kwaci kanka, kuma har da wani confident kake ji kana ƙara fariya, kai ka haddace Alkur'ani ba inda za a jawo ma baka dora ba. Gashi ka jawo aya ka mai da ita hadisi, ka sake ɗauko ta ka dawo da ita, ka ce nobody above mistake. A ba mistake ba ne wannan, jahilci ne, tsantsar jahilci ne. Domin duk layin da ba naka ba dama in ka ɗauka sai ya ba da kai, dan jahilcin ka ne zai ƙara bayyana. Idan ban manta ba ko ban yi kuskure ba, wannan ayar da ka jawo tana cikin Suratul Isra'i aya ta 32, inda Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wato kada ku kuskura ku kusanci zina, domin zina alfasha ce kuma tafarkin shedan ne. Ka gani akar makallau, ba abin da ka iya sai tsine tsine da cin mutunci da kutuntumawa bayan Allah ashar. Abin kunya kai da kake shiga tsakanin Kiristoci da musulmai. A ya kamata Kiristocin ƙasar nan su gane cewa to kai da kake zagin su ma kake neman ka haɗa fitina da su, kai kanka baka san addinin naka ba. A cikin addinin ma kai mission ne kawai, bar da musulmi. Ba abin da ka iya sai tsine tsine da haɗa fituna da cin mutuncin bayan Allah, sai dan neman fariya. Ai wannan sai dai ka shugabanci jahilai, sai dai kai magana da yawun jahilai, amma ba mutanen arewa ba, wanda shi kansa bai san addinin nasa ba ma balle ya san inda ya sa gaba. Ka ɗauki jirgin Annabi Nuhu ka baiwa Annabi Sulaimana, akar makallahu, kai kanka tarihin annabawan naka yadda suka yi gwagwarmaya ta addinin musulunci ma baka sani ba. Ina waƙa ta haramta? Waƙa ta samo asali daga sabon ma'aiki alaihi salatu wassalam, kuma a gabansa ake kuma bai hani ba. Don haka waƙa ta halatta. Waƙar da za ka yi ta haramta shine ta cin mutunci ko ta batsa ko ta wani abu da ya shafi haka. Amma musamman waƙa mai daraja da karamci da girmamawa irin ta ma'aiki alaihi salatu wasalam, wacce ake yaban manzon Allah. Don haka ka gane, in dai ka fito a gidan mutunci to dole sai ka zama dan mutunci, domin za ka yi koyi da tarbiyyar da ka samu, kuma wajibinka ne a matsayinka na musulmi sai ka yi koyi da tarbiyyar addinin musulunci. Kaga kenan in ka zama mutumin banza, haka yana nuna alamun a gidan banza ka fito. Ba ni na faɗa ba. Ni ɗin nan da kuke gani, J-Town ya ci mun mutunci, ya daddanna mun ashar. Kwatsam wata rana na ga yayi following dina, ban da ya follow back ba, sai ne masa sallama da Arabiya, gashi kamar yadda kuke gani na dora. Ne masa sallama na ce, J-Town, ya ibada, ya san annabi, ya ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ɗauka irin mutum ne wanda yake sada zumunci, masoyin annabi ne, shi ne masa irin gaisuwar mu da muke. Sai aka ji an ce masoyi zai samu, ya ce masoyi ya san annabi, ya ƙaunar ma'aiki, sai a ce san annabi da'iman har abada insha Allah. To kwatankwacin haka ne kawai sai ya ci gaba da danno min ashar. Ashe haushi na yake ji, sai mun ci kazanka, ya rantse ya maimaita so uku, jakin banza, dabba dan akuya. Ban rama ba, ban ce masa komai ba. Daga ƙarshe ya blocking ɗina kamar yadda kuke gani gashi. Sai na yi capturing ɗin abin, na yi saving ɗinsa na aje, saboda na san wata rana zai mun amfani. Idan na zo na yi magana akan mutum, wasu duk da sun san cewa gaskiya ne, ɗabi'arsa ne yana aikatawa, to ana iya cewa shari kai masa, ko kuma ai tun da ya zagi wasu kai bai taɓa zagin ka ba. To ga abin da ya mun. Wata 4 kenan da faruwar wannan abun, tun 13 ga watan 3, 13 ga watan March gashi nan. Yanzu kuma muna watan 7, wata 4 har da 'yan kwanaki. Ban mayar masa da martani ba saboda bana neman fitina. Sai na yi saving ɗinsa na ajiye don ku gane irin halinsa ba. Ba wai iya Kiristoci yake faɗa da su ba, musulman ma bai ba su ba. Kullum cikin neman fitina. Ba abin da ka sani, ko Fatiha yanzu da wuya maka iya kawo ta daidai. Allah ya sauke. Ka koma Islamiyya, J-Town.
Na ga wasu fasikai daga cikin masu sana'ar fim suna murna an naɗa wani ɗan uwansu fasiki shugaban masoya manzan Allah, su ne suka naɗa shi. Jama'a, ita kanta wannan maganan ƙasƙantar da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin ba zai taɓa yiwuwa ka dubi wani fasiki ɗan iska mai mummunar sana'a wadda take cin karo da tarbiyyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke fito da tsaraicinsu, manzan Allah ya hana mace ta fito shaf ɗin ƙirjinta a waje, suna fitowa a haka. Wai ka dubi wannan fasikin ka ce shine shugaban masoya manzan Allah. Jama'a, ba a ƙasƙantar da manzan Allah ba.
Kun san babban bakin cikin Bawahabi, ko da ɗan ƙarami ne, yana da wannan cuta ta kin manzan Allah. Babban bakin cikinsa ya ji an ce yau ga soyayyar annabi ana ɗabbakawa.
Dan wahala, sai dai bakin ciki ya kashe ka, dan marasa tarbiyya. To yanzu bari mu duba sai mu tantance tsakanin shi da waɗannan mutanen da yake kiransu da fasikai, wanda aka ba shugaban masoya Annabi alaihi salatu wassalamu na Kannywood, da yake cewa wannan ba da matsayin ai tamkar kaskanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tunda an danganta shi da yan Kannywood. To yanzu mu garzaya shafin Sayyidi Tijjani Faraga mu gani wani irin abu yake posting. Zaka ga in ka je ka bincika ka gani, za ga duk abin da yake posting na shakuwa ne da soyayyar manzon Allah, da karatun Alkur'ani, da yabon ma'aiki alaihi salatu wassalamu, da kusantar da zuciyarsa zuwa ga tsoron Allah. Duk wani abin da zai sada shi da soyayyar manzon Allah, ya ji sanyi a cikin ransa, ya samu kusanci da ubangijinsa, shi yake. Sabanin wannan, sai mu je mu leƙa na shi ma mu duba mu gani. Za mu ga matattarar cin mutunci ne da fasikantar da bayin Allah, da zagin su, da cin zarafi da ashariya. Da Allah a nan ba a hankalce ko ba mu buɗe shafin ilimi ba, misali aka yi maka wannan misalin, ka je ka duba ka gani ka tantance da kanka. Cikin su wane ne salihi, wane ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko baka tsoron Allah sai ka tabbatar da Tijjani Faraga ya fi wannan duniya da kiyama, saboda shi baya cin zarafin kowa, baya cin mutuncin kowa, baya fasikantar da kowa, baya zagin kowa. Shi kuma wannan ga inda ya dora rayuwarsa. To muna tabbatar ma ka tsaya ka dora akan abin da ka dora rayuwarka ka gani. Wallahi al'azimu sai Dr. Jaki ya fi ka samun sauƙi. Ba dai kiyayya da masoya manzon Allah ba da fasikantar da su, to ka dora ka gani abin alkhairi ne. Idan kuma maganar fasikanci kake yi, cewar yan fim kullum maganar ka guda ɗaya, suna fitar da shaf ɗin kirjinsu, suna fitar da bayansu, kai kirjinsu ya dama, kai da kake gani kai ne yiwa after ƙirji, kai kirjinsu ya dama da bayansu. Dan mu ba shine a gaban mu ba, ba shi muke kallo ba, ba mu ma san suna yi ba, saboda mu ba aibin mutane ya zo ya dame mu zo mu gani ba. Yayin da kaga mutum yana aikin fasikanci, to ƙoƙarin ake so ka jawo shi, ka nusar da shi ya gane ta salama, ka koyar da shi, ka yi koyi da irin ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da mutum ba musulmi ba ne, ka kyautata masa, ka jawo shi ya gane abin da Allah yake so da manzon Allah. Haka Allah ya ce ai da'awa. To amma ka zo kana cin mutuncin mutum, kana zagin sa, kana fasikantar da shi, kai waye ya turo ka? Wani irin karambani ya saka ka? Waye baka garantin kai mutumin kirki ne da har zaka zagi wani? Waye saka ka kai wannan? Kaga kenan sabanin abin da manzon Allah yake, abin da Allah yake so, kai ka zama mai rusa addinin Allah kenan, kana yaƙi da masoya manzon Allah, wanda ko wanda ba musulmi ba ba a yadda ka ci zarafinsa ba. To ka zo kana cin zarafin al'ummar musulmai. Kuma aibun nan kuma kuna da shi a cikin gida, kun gagara magance shi. Gara yan fim in ma suna wani kuskure misali, su ba da sunan addini suke ba, suna yi ne a matsayin sana'a. Muna fatan kuma Allah ya shiryar da su, mu gudu tare da su, mu tsira tare da su. To ku abin da malaman ku suke yi da sunan koyarwar makarantar mata, kullum cikin taushe 'ya'yan mutane suke da matansu. Wallahi al'azimu kwarata ne, kwartanci suke, dan babu yadda za a yi kai mu'amala a baka lidin ɗin mata 100 a matsayin kai kai kaɗai, tunda ba dan da ke ka aka yi baka ce baka yi iskanci da su ba. Ku fito ku nuna wa duniya kuskuren su mana, ku fasikantar da su da irin iskancin da suke yi. Duk taron siyasa da su ake a cakuɗi maza da mata, amma saboda ana samun kuɗi dan rashin tsoron Allah halattawa kuke. Duk wannan bai ishe ku abin kunya ba? Duk mutumin da kake cin mutuncinsa babu yadda za a iya fahimci abin da kake so, sai dai ya ƙara tsanar aƙidarka da kuma manufar da kake da ita, ya ɗauka ma wannan ɗabi'a ce ta addinin musulunci ta cin zarafi, wanda bai sani ba. Idan ka koya wa mutum abin alkhairi, yanzu misali mutum barna yake aikatawa, ka jawo ɗaya daga cikinsu wanda kake ganin yana da kima a idanunsu, sai ka ba shi shugabanci ka gani, ka ce yau shine shugaban zaman lafiya ko shine shugaban salihai. In barna ake aikatawa daga ranar an daina, in fasikanci ake ka gani za ta ci gaba. Idan muka dasa wannan foundation din, muka bashi wannan sarauta da wannan award da Allah ya zaɓe shi, muka samu muka zaɓe shi, duk suka bi shi gaba ɗaya, a hankali zaka ga barnar ta ƙare kuma sai dai kyakkyawan aiki. To amma ku da yadda kuke a haka za ku jawo su? ‘Ya'yan banza, mutanen banza, ‘ya'yan awaki, waɗanda manzan Allah ma ba su raga mu ba, ba su san darajar iyayensu ba, sun samu musulunci sun yi masa hawan kawara, sai wulaƙanta addinin musulunci suke, suna rusa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum bakin cikin sa masoya Annabi Muhammadu. A gaskiya na 88 ban ji daɗin abin da kika aikata wannan baiwar Allah ba, saboda a matsayin mu na yan uwa musulmai, kamar yadda Allah ya umarni mu kore barna da hannuwanmu da bakinmu da dukiyarmu, duk abin da Allah ya hore mana ma'aikata wajen gyarawa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ya ce mafifitan cikin ku su ne waɗanda suka yi umarni da kyakkyawa suka yi hani da mummuna. Saboda haka wannan abin da kika yi wannan baiwar Allah tozarci ne. Ki gaggauta zuwa ki nemi yafiyarta, ki tuba, kuma ki cire wannan bidiyon da kika dora a kanta. Saboda ku Allah ne ya tona asirinta kuma ya so a gane, da bai so ba ke kanki ba ke saki ganta ba. Kuma a matsayin mu na yan uwa musulmai ba ma koyi da ɗabi'ar Allah da manzon Allah abin da suke so. Menene ɗabi'ar Allah da manzon Allah? Shine kasance mutum mai haƙuri, mai tausayi, mai jin kai, mai son ɗan uwanka da rahama, mai son rufawa ɗan uwanka asiri. Ma'aiki baya son mai tonan asiri.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sahabbai suka yi kuskure suka saba wa Allah, suna zuwa ne ga dangadan su gaya ma ma'aiki. Sai ya Rasulullah, mun yi kuskure kaza, mun shiga uku, ka taimake mu ka gaya mana wani hukunci za mu yi ko kuma ya za mu yi Allah ya yafe mana. Tunda su mutane ne masu tsoron Allah a wannan lokaci, suna son a gaya musu gaskiya. Kamar wani sahabi da ya taba aikata zina, ya zo wurin Sayyidina Umaru ya akan ya bashi fatawa me ya kamata yi ko ya gaya masa hukunci. Ya ce an kama ka ne? Ya ce a ni dai kawai na kawo kaina. Ya ce to ka je ka yi istighfari, ka tuba wa Allah, ka yi nadama, kar ka kuma. Sai ya ji bai gamsu ba a ransa, ya koma wurin Sayyidina Abubakar, da same thing ya ƙara bashi irin wannan fatawa, ya kuma jin bai gamsu ba, sai ya je nemi shawarar abokinsa, sai ya ce waje mu je wurin ma'aiki. Sai ya tura shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki yana zaune a majalisar sa, ya zo ya same shi, ya ce ya Rasulullah, na aikata zina, astaghfirullah. Sai ma'aiki ya kauda kansa, ya kuma gaya masa, ya ƙara kauda kansa, ya ƙara gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya kauda kansa a karo na uku. Sai na huɗu ya ƙara zagayowa gaban ma'aiki, ya ce ya Rasulullah, na face na aikata abu kaza. Sai ya ce kana da hankali kuwa? Ya ce yana da hankali. Ya tambayi sahabbai, wannan ya taɓa samun tabuwa? Aka ce a lafiya shi kalau. An kama ka ne? Ya ce a. Sai ya ce to me yasa zaka zo ka fallasa kanka? Ka je ka nemi yafiyar Ubangiji, ka yi nadama ta ƙarshe, kar ka koma irin wannan abu. Sai ya matsa da ya ce shi yana son a gaya mai hukunci. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin tausayinsa da rahamarsa da jin kai ya ce na baka zaɓi biyu, ko ka tuba wa Allah ya yafe ka, ka yi nadama, ko kuma a je a yi maka hukunci na jifa. Sai ya ce ya zaɓi hukunci. Sai ya ce to sahabbai a ɗauke shi a je a jefe shi. Ana tsakiyar jifarsa da ya ji azaba sai ya samu ya ƙwace ya fita da gudu. Sai suka bi shi suna a tare a tare, wani can sai ya make shi. Bayan ya make shi ya faɗi ya mutu. A wannan hali suka je suka ga, suka ce ya Rasulullah, ga abin da yake faruwa, ya samu ya kuɓuta ya gudu, muka ce a buge shi, ba mu sani ba abin da zai faru, amma ya dai ya mutu an cika aiki. Sai ma'aiki ce da su a lokacin da ya ƙwace ɗin nan, ina ma ku yi masa afuwa, ku kawo shi nan kamar yadda ya nema, dama mun ba shi zaɓi, in har ya janye ya tubar wa Allah, shikenan Allah zai yafe masa, Allah yana son mai tuba. Ka duba tausayi irin na manzon Allah, ya ba shi zaɓi ya yi gaddama, amma duk da haka ma'aiki yana son sa da rahama. To ya kamata mu kasance irin wayannan. Da yawan mu nan muna ɗaukar midiya kamar wurin tallata tozarcin wasu, duk abin da yake faruwa na kaskanci ko wani abu da zai samu dan uwanmu musulmi, musamman mu yan arewa, sai ga mun ɗauka muna yaɗawa, ko accident ko wani abu na tonan asiri ko a kama wani barawo ko wani abu. To ka sani duk mutumin da ka yi ma irin wannan har abada ba zai manta da kai ba. Wata masifar mu ne muke jawo ma kanmu. Yanzu irin wannan baiwar Allah da aka yi wannan abun, ka ga mutum mai aikata sihiri irin wannan, ka zo ka yi masa tozarci a midiya, ka ɗora shi duniya ta gan shi, duka anguwarsu, duka garinsu da sauran garuruwan duniya an gan shi, an ga irin halin da yake ciki. Wani yana iya kullatar ka yi ma jifar da har ka bar duniya ba za ka taɓa manta da abin da ya ma ba, ka riga ka nakasa kenan har abada. Kaɗan daga cikin illar wannan kenan. Sannan ita abin da ta aikata kuma a babi na tauhidi idan an duba shirka ne, a matsayin shirka yake. Hakan ma sai in ta yi yaƙini a zuciyarta cewa wannan abin da za ta yi shine zai biya mata buƙata ba Allah ba. To hakan sai ta dawo ta janye wannan shirkar ta tuba. Illarsa ta biyu kuma ba san waye za ta nufa da shari ba, walau ya affecting al'umma baki ɗaya ko kuma ya tsaya kan iya wanda ta nufa da sharin. To ke yanzu abin da ya kamata ki yi, sai ki ɗauke ta ki danka hannun hukuma ko kuma manyan gari, tunda ba ki da ikon gudanar da hukunci. Amma ɗaukan ta ki yaɗa ta irin duniya ba ƙaramin kuskure ba ne. Ke kanki yanzu akwai abin da kike a bayyane wanda idan mun gaya miki shi ranki ba zai daɗi ba, kuma ke kina gani kamar wani jihadi ke ko wani taimako. Kullum kina cikin bin gidajen masu lalura, kina amfani da lalura su, kina tura account ɗinki, kina bara, kina roƙo, kina haɗa mutane da Allah da manzon Allah kamar wata masoyiyar manzon Allah, ma gashi ba kya koyi da ɗabi'ar ma'aiki. Za ki rantse da Allah ki ɗauki Alƙur'ani ki ce abubuwan da ake tura miki na tallafin bayin Allah da kike majinyata kike roƙo a madadin su, abubuwan da ake tura miki su kike tattarawa ki danka musu, ba kya ci? Tare kuke ci, tare kuke rabawa, amma duniya ta sani ba a yi miki tozarci ba, ba a takurawa rayuwarki ba. Duk da wannan abun ma kuskure ne, zuciyar mutum tana nakasa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce gara ka bayar da ka zauna kullum a baka. Idan ka mika abin da yake hannunka sai Allah ya ƙara baka wani, sai ya ƙara buɗa maka. Amma in ka zauna kullum kana roƙo to zuciyarka mutuwa take. Irin abin da ke yi kenan. Har ina ji yan uwa suna gaya miki gaskiya, kin ɗauki abin da zafi. Da yawan mu idan mun yi abu aka faɗa mana gaskiya sai muga kamar hasada ce ake mana, ko kuma a mun kai wani kololuwa ne, kina yawan zakewa, ko kuma mun iya ne ko wani abu makamancin haka. A'a, kuskuren da kika yi ne ake nuna miki a matsayin mu na yan uwa musulmai. Idan kin ɗauka kin gyara, ke zai wa amfani. Kar ka ɗauki midiya wurin tozarci da samun dama ta ɗan uwanka ka zo domin ka yi trending, ka tallata shi a duniya, ka ci zarafinsa. Allah ya sa mu gyara. Wannan amsa ce ga masu tambaya. Ku tura musu saƙon nan domin ya isa gare su. Bayan mun amsa tambayar su, kuma ga tamu tambayar daga bisani muna jiran su zo su ba mu amsa. Cewar waye ba Sayyidi Tijjani Faraga shugaban masoya Annabi na duniyar Kannywood baki ɗaya? To alhamdulillah, ga amsa. Allah ne ya yarda da shi, san Annabi ne ya bashi, masoya Annabi ne muka tabbatar da shi.
Na faɗin duniya baki ɗaya. Kuma wannan sarauta ce ko shugabanci da baya buƙatar jiran sa hannun wani gwamna ko wani sarki ko wani shugaban ƙasa. Yardar Allah da tabbaci na san ma'aiki da koyi da kyawawan ɗabi'un manzon Allah kawai muke nema. Kuma alhamdulillah mun samu duniya ta yi masa shaidar shi mutumin kirki ne, masoyin manzon Allah, mai koyi da ɗabi'un ma'aiki alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe ga tambayar mu: malaman Izala, waye ya ba su lasisin cewa su Ahlus sunna ne? Sannan a wani littafi suka samu cewar kafirta musulmi shine da'awar addinin musulunci? Kuma wane ne ya turo su a matsayin masu da'awar musulunci?